Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai wa kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala yanzu mu tattauna a karo na uku game da dambarwar rikici na tsaron siyasar tsaro a jihar Zamfara. Dambarwar da ta bayi ga zarge-zarge tsakanin tsohon gwamna, ƙaramin ministan tsaro mai ci a yanzu, Muhammad Bello Matawalle, da ainihin wato gwamna mai ci a jihar Zamfara, Dauda Lawal. Inda muka gabatar muku a shirin farko, shi Dauda ɗin ya fito ya zargi Matawalle da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, ɗaurewa bandit gindi da ciki akan kuɗaɗe sama da naira biliyan 70, wanda waɗannan kuɗaɗe ya ce kes ɗin yana gaban EFCC. Maganganun mutane da yawa sun yawaita akan mai girma ƙaramin ministan tsaro Muhammad Bello Matawalle, musamman bayan wannan zargi da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara ya yi. Idan muka duba ko a cikin wannan shiri da muka yi a comment section, mutane sun faɗi a albarkacin bakin su game da waɗannan zarge-zarge da aka yi wa tsohon gwamnan jihar Zamfara. To a shiri na biyu kuma mun bayyana muku yadda zarge-zarge suka sake fitowa waɗanda aka fuskantar da su ga shi kansa gwamnan Zamfara, shi kansa Dauda Lawal. Wanda zargin ya haɗa ga wato fitar da kuɗaɗen da muka ambata, wato sama da naira wato biliyan 1,378 da sunan za a yi sulhu da 'yan bindiga. Ƙarshe aka zargi an karkatar da waɗannan kuɗaɗen domin ɗaukar nauyin 'yan bindiga ko kuma haɗa da haƙar ainihin wato ma'adanai na shi Dauda, wanda duka waɗannan maganganu sun gabata, inda muka ce wata ƙungiya waɗanda suke ikirarin yaƙi da ainihin wato ko ayyukan ta'addanci, ƙungiya ce ta fararen hula, suka fito suka alaƙanta wannan zargi da wato ko shi gwamnan jihar Zamfara. Duka waɗannan su ne abubuwan da muka gabatar tare da martanin Dauda, inda ya wanke kansa daga wannan zarge-zarge, ya tabbatar da cewa babu wata takarda ingantacciya da aka kawo masa, wani memo lokacin ba da aka rubuta, kwanan watan da aka rubuta a lokacin yana wani council meeting, ba shi da wani memo guda ɗaya wanda ya saka hannu a kai. Ba mu kawo muku duka martaninsa ba. To a wannan shirin muna tafa da ƙarashin martanin shi Dauda, inda ya fito ya ƙalubalanci kowa da kowa, da kan 'yan jaridar da suke hira da shi na Channels Television, da kowa ma duk wanda yake ganin zai iya, ya ba da dama a je wato jihar Zamfara, a je ma'aikatar kuɗi, a je a yi duk binciken da za a yi, a kawo mai memo guda ɗaya wanda aka gabatar mai a gwamnatin sai ya sa hannu da sunan sulhu da 'yan bindiga, wanda yake cewa an yi ta waccan hanya. Yana buƙatar a je a kawo inda ya sa naira miliyan 20 ga duk wanda ya je kawo kwafi na wato ko shi wannan memo, wanda hakan yake nuni da cewa wato a taƙaice dai wancan memo da ake yaɗawa na boge ne, bai inganta. Haka zalika yana da matuƙar muhimmanci mu yi waiwaye a dan tafiya, mu kawo muku wato gaɓar da muka ce a baya ba mu gani ba, inda ita wannan ƙungiya ta yi magana akan ɓoye 'yan bindiga, inda kafafen yaɗa labarai irin su Legit da sauransu, da ma inda muka ciro wannan bidiyo, suka ce ainihin wato shi a ita wannan ƙungiya mai suna Situation Room War Against Banditry in Nigeria ta ambaci cewa ainihin Dauda ɗin ya ɓoye Bello Turji. Yana da matuƙar kyau, ya ɓoye shi a gidan gwamnati. Yana da matuƙar kyau mu kawo muku wajen da suka yi waccan magana, mu ga shin haka ne ko ba haka ba ne. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna a kai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Babu wani cin amana da ɗan adam zai wa al'ummarsa wacce Allah ya ɗora nauyin amanar su a kansa sama da ya siyasantar da lamarin tsaronsu da tattalin arzikinsu da ma duk abin da ya shafi farin ciki da walwalarsu. Kowa ya riga ya ga yadda dimokuraɗiyya take tafiya a Najeriya da salo kala-kala, abubuwa kala-kala waɗanda ba za su yiwu ba a hankalce suna iya yiwuwa a Najeriya. Abubuwan da watakila zuciya ba za ta iya kawowa ba, hankali ba zai iya hararowa ba, sai ka ji sun wakana a Najeriya. Abin takaici ma a gwamnatance. Kamar yadda muka sha jin abubuwa suna fitowa game da abin da ya shafi satar kuɗaɗe a wasu jihohi, to fa haka muke jin maganganu marasa daɗi na fitowa daga jihar Zamfara, wacce ɗaya ce daga cikin manya-manyan jihohi na arewacin Najeriya da Allah ya yi wa jihar ɗimbin arziki. Ba ma wannan ba, jihar tana da wani tsohon tarihi, ko da yake ba za a kira shi da suna tsoho ba, tarihi da ya gabata wanda watakila ba zai taɓa daɗi ga maƙiya addinin musulunci ba, shine ita ce jiha ta farko da ta fara yunƙurin aiwatar da shari'ar musulunci a faɗin Najeriya. Abin da ta yi, duk da abin ya wuce, amma yana nan yana tasiri a cikin wasu jihohi. Misali, jihohi irin su Kano, Katsina, Bauchi, Gombe suna ƙoƙarin kwatanta tsare-tsaren da waccan shari'a da aka ce an aiwatar ta zo da su. Yaƙi da gidajen karuwai, gidajen giya, Rashin barin wato masu safarar giya su yi sakat a cikin jihar da sauran tsare-tsaren addinin Musulunci waɗanda manya-manyan ƙasashe irin su Faransa suke adawa da su kuma suke fitar da maƙudan kuɗaɗe domin ganin bayansu. Ba abin mamaki bane ba dan jihar Zamfara ta faɗa cikin matsalar tsaro. Sannan ba abin mamaki bane idan siyasa ta shiga cikin batun, kasancewar tushen siyasa ta demokuraɗiyya daga ƙasashen yamma take, kuma ƙasashen yamman nan su ake zargi da tarwatsa dukkan wata ƙasa da ake ganin tana da tasiri na addinin Musulunci. Duka wannan ba zai taɓa zama baƙon abu ba a wajen ku, ga duk wanda yake bibiyar maganganun masu fashin baƙi game da matsalolin tsaron Najeriya. Shigar da siyasa cikin matsalar tsaron Zamfara yana nema ya zame wa al'ummar Zamfara babbar matsala. Domin ko idan aka ce manya-manyan wannan jiha, na ɗaya tsohon gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle, wanda yanzu ya zama uba a harkar tsaro, shine ƙaramin ministan tsaro a Najeriya, da kuma shi kansa gwamnan Zamfara mai yanzu Dauda Lawal, kowanne daga cikinsu yana jifan ɗan uwansa da zargin hannu a cikin ayyukan ta'addanci. Wani irin baƙin ciki al'ummar Zamfara za su ji, wani irin takaici za su ji a zuciyarsu? Kai ba ma su ba, dukkan wani ɗan arewa, kai ba ma ɗan arewa ba, dukkan wani ɗan Najeriya, kai ba ma dukkan ɗan Najeriya ba, kowane musulmi, kai ba ma dukkan musulmi ba, ka ce kai tsaye kowane ɗan adam wanda yake da ɗabi'u irin na ɗan adam waɗanda ba su gurɓace ba, yaya zai ji takaicin wannan zarge-zargen da suke yawo tsakanin waɗannan manyan mutane a jihar Zamfara kuma a arewacin Najeriya? Duka musibar ba a cikin zargin take ba. In abin ya tafi a zargi bai tabbata kan kowanne daga cikinsu ba, wannan ya zama kamar mafarki, zai zama abin godiya ne da abin ya tafi a haka. To amma inda tsoron yake da fargabar take shine idan ta tabbata cewa ɗaya daga cikin waɗannan manyan mutane na jihar Zamfara yana da hannu dumu-dumu a cikin ayyukan ta'addanci. Daga ranar da ta tabbata wane ne, kuma ga hujjoji ga dalilai da suke tabbatar da shi ɗin ne, ta yadda shi kansa bai isa ya musanta ba, to fa wannan ba ƙaramin abu ne mai tada hankali, ba ƙaramin abin kaico da Allah wadai. To a yanzu dai muna kan gabar wa idh qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Ba shakka har yanzu ba wanda zaka iya ayyanawa ka ce shi ke da hannu a cikin ayyukan ta'addanci, duka zarge-zarge ne ake yi. Sai dai wajibi ne ga hukumomin tsaro su tashi tsaye wajen yin bincike na gaskiya domin tabbatar da menene haƙiƙanin abin da ake zargi, waye haƙiƙanin mai laifi. Domin kuwa yin zargi ga wanda ake ganin shugaba ne ko dai a jiha ko kuma shugaba ne a mataki na tsaro na ƙasa baki ɗaya, wani daga cikinsu ana zargin shi da matsalar wato hannu a cikin ayyukan ta'addanci. Ina ganin ɓata lokaci ne a ɗauki wasu makamai a shiga jeji a ce za a yaƙi 'yan bindiga. Domin ga wanda ake zargi, dole ne a yi tuhuma a kuma tabbatar da bincike game da waɗannan da ake zargi domin tabbatar da waye mai gaskiya, waye mara gaskiya. Ta iya wajen binciken ta bayyana cewa dukansu zargi ne, ta iya kuma ta tabbata ga mai laifin. Idan ta tabbata dukansu zargi ne, wataƙila garin binciken a ƙara bankaɗo wasu dalilai da suka sa ma zargin ya fito, wanda hakan zai bayar ga gane su waye haƙiƙanin masu ɗaukar nauyin ta'addanci a cikin wannan jiha. Kada in tsawaita muku, bari in gabatar muku da martanin da mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yayi a cikin waccan hira da Channels Television suka yi da shi, wacce muka yanko muku wani ɓangare ba mu kawo muku gabaki ɗaya ba. A wannan yankin zamu ji yadda ya wanke kansa, ya fito ya ƙalubalanci duniya, duk wanda yake ganin cewa wancan memo na gaskiya ne, ya ba shi dama, ƙofa a buɗe take, ya zo ya je dukkan ma'aikatan da suke da alaƙa da kuɗi, ya je ya bincike ya gani shin a wani ofishi ne zai sami wannan memo wanda aka ce an yi. Ya yi duk binciken da zai domin tabbatar da abin da yake zargi. Ya sa naira miliyan 20 daga nan zuwa gobe, daga ranar da yake maganar, duk wanda ya kawo zai tabbatar masa. Haka zalika a cikin bidiyon ya fito da dalilai da suke tabbatar da cewa wannan bidiyo na bogi ne, waɗanda mun kawo muku wasu daga wannan memo na bogi ne, mun kawo muku wasu daga ciki, yayin da wasu ba mu kawo muku su ba. Bari mu saurari wato waɗannan maganganu da ya yi domin mu yi hukunci na gaskiya da adalci daidai da abin da muka fahimta.
Let me also tell you something. In my administration,
Yake cewa bari in gaya muku wani abu. A gwamnati na muna da tsare-tsare na jagoranci kan kowace takarda. Daga mai girma kwamishinan tsaro ya kamata wannan takarda ta fito. Kuma a karo na biyu, jerin sunayen mutane da ke ciki har da 'yan jarida, wanda ya dace ya kamata a ce wannan takardar ta fito ne daga ma'aikatar yaɗa labarai. Kuma a ƙa'ida a cikin kowane memo da muka rubuta akwai bayanin caji da asusun da za a cire tare da balance domin nuna balance ɗin kuɗin da aka rage a wancan asusu. Kuma ina ƙalubalantar ku, kuna da wakilai a jihar Zamfara. Ku je ma'aikatar hada-hadar kuɗi ku nuna mana kowane irin memo tun daga ranar 29 ga watan Mai shekara ta 2023 zuwa yau, ku nuna inda na yi magana da mai girma kwamishina na ta waccan hanya zan biya naira miliyan 20. Kowane memo wanda ni na yi wa mai girma kwamishina na magana ta waccan hanya A shirye nake in biya wannan mutumin miliyan 20 gobe goben nan. Na ba da umarni ga mai girma kwamishinan kuɗi har da akawunta janar, ka je ka duba kowane irin memo a ƙarƙashin gwamnati na, idan ka samu wanda a cikinsa na yi wa kwamishina na magana ta waccan hanya, a shirye nake in biya naira miliyan 20 akan haka. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce maganar, wato ko mu ce wannan shine wanke kai na ƙarshe da shi mai girma gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal yayi game da zargin da ake na wannan memo. Idan muka duba wannan magana, za mu ga cewa yana faɗin yadda tsarin rubuta memon su yake ya ci karo da wancan memo da aka rubuta. Na ɗaya, a tsarin memon su wannan takarda ba za ta fito ba ne daga ofishin sakataren gwamnati kai tsaye, tunda abin da ya shafi tsaro ne, za ta fito ne daga ofishin wato ministan kuɗi, a ministan tsaro. Sannan tunda wannan buƙata ta shafi ta hada da 'yan jaridu, 'yan social media, daidai da bayanansa, hakan na nufin daidai da tsarin da suke da shi, wato wannan takarda za ta fito ne daga ma'aikatar kuɗi ba daga ɓangaren sakataren gwamnati ba. Duka waɗannan kusakure ne da ya nuna sun shiga cikin takardar da yake tabbatar da cewa ba su suka rubuta. Sannan kuma daidai da bayanan nasa, mun fahimci cewa bayan kasancewar wannan memo da aka rubuta na bogi ne, babu wani abu da yake tabbatar da cewa na gaske ne, ba wanda zai iya kawo hujja da zai tabbatar da haka. Kuma ma dai ba za a iya kawo ta takarda wacce take nuna ga balance ɗin kuɗin da aka cire, ga asusun da aka tura wannan kuɗaɗe ba. Da za comment section wani ya yi magana ya ce kamar wai ko ni ma biya na akai. Mutane suna da munan da zato. Yana cewa ainihin wato in na musanta wannan memo, to ya zan yi kuma da hotuna na alert da aka yi? Sai na ba shi phone number, na ce idan har akwai shaidar alert ɗin da aka yi na tura waɗannan mutane kuɗaɗen da aka ambata, ga lamba ta nan, ya tura min ta manhajar WhatsApp, ina nema. Kuma na masa alƙawari zan fito in faɗi abin da na gani ga abin da aka ce. Saboda haka gwamna a nan gurin ya kalubalance su akan cewa ba za a iya fito da wata takarda ko shaidar tura kuɗi ba, ko kuma a cikin asusun gwamnati ga balance ɗin abin da ya rage bayan an cire kaza, an cire waɗannan kuɗaɗe naira biliyan 1 da miliyan 300, biliyan 1 da miliyan 378, ga kuma balance ɗin da ya rage a cikin asusun gwamnati. A taƙaice babu wata shaida a ranar kaza ga watan kaza da asusun gwamnati na da naira kaza, an cire naira kaza, asusun ya dawo naira kaza. Wannan babu a cewarsa. Duka waɗannan suna cikin abubuwan da yake nufi daidai da fahimtar mu a cikin waɗannan jawabai nasa. To fa saboda ƙarfin gwiwa da yake da shi akan cewa babu waɗannan shaidu, babu waɗannan dalilai, ya ƙalubalanci duk wanda yake da zargi akan sa ya fito ya kawo waɗannan dalilai, ya kawo waɗannan takardu. Idan har aka kawo, ya sa naira miliyan 20. Yanzu ba a ce ga wani ya fito daga 'yan jam'iyyar APC ko ma waye ba ya ce ga waɗannan dalilai, wanda idan ba a samu ba ya tabbata cewa kenan a masa ƙazafi ne, an ɓata masa. Sai masu kallo, ana muku rahama, duka bayan wannan ga wata tambayar mai matuƙar muhimmanci. Menene alaƙar wannan memo da ake magana akai da waccan takarda da aka yi civil reforms, aka yi wa ma'aikata canje-canjen wajen aiki domin kawo gyara? 'Yan jam'iyyar APC su suka fito da wannan takarda ta canje-canjen wajen aiki, sannan kuma suka alakanta da wancan memo. Idan muka duba takardun guda biyu, za mu ga a cikin jawaban shi mai girma gwamna ya musanta wancan memo, amma bai musanta wannan takarda ta shaidar canja ma'aikata wajen aiki ba. Da haka me alaƙa tsakanin su? A haƙiƙanin gaskiya babu alaƙa tsakanin takardun guda biyu a zahiri, sai alaƙa ta zargi da su 'yan jam'iyyar APC suke yi. Saboda canja ma'aikata wajen aiki ya zo bayan waɗancan zarge-zarge da ake. To kaga dole hakan zai waɗancan zarge-zarge da ake za su yi na so su tarar da ainihin wato ita wannan takarda. Idan aka ce kana da wani wanda yake so ya ɓata ma suna, wanda yake so ya ganimanci wannan yanayi, to fa zai sauri alakanta waɗancan zarge-zarge da wannan abu da biyo baya. Sai dai abu ne sananne, babu wata ma'aikata face ana canja ma'aikata a wajen aiki lokaci bayan lokaci. Wannan abu ne ba bako ba. To sai aka samu arashi hakan ta kasance a zahiri. Da haka wannan ba zai zama hujja, wannan takarda ta canjin wajen aiki ba za ta taɓa zama hujja na cewa wancan memo na gaskiya ba ne ba. Babu abin da zai tabbatar da gaskiyarsa sai fito da dalilai ƙarara da suke tabbatar da cewa ainihin wato ga shi, ga kuma kuɗaɗen da aka tura da shaidu da za su iya tabbatar da haka. Amma sa hannu da aka gani a kai, wannan ba editing a cikin takardu ba wani bakon abu ba ne ba, abu ne mai matuƙar sauƙi a editing, a ɗora abin da ba shi ba ne ba, a buga akan wani kwafi guda ɗaya sai ba da hoto iri ɗaya. Duk wanda yake editing ya san wannan common abu ne, ba wani abu ne mai wahala ba. To baya ga haka ƴan uwa, menene ya rage? Menene ya rage game da waɗannan matsaloli sama da kira ga gwamnati da ta yi adalci ga talakawa? Me adalci ga talakawa shine yin bincike na gaskiya game da waɗannan zarge-zarge da ake akan Matawalle da shi kansa Dauda. Bayan su, duk wanda ake zargin yana da hannu a badakalar rikici na ta'addanci a jihar Zamfara a bincike shi. Da zarar wato hujja ta bayyana cewa ga mai laifi, a gaggauta hukunta mai laifi. Wanda kuma aka zalunta, wajibi ne gwamnati ta wanke shi, ta ce ba shi da laifi, zalunta sa kai. Sai dai inda matsalar take.
Tabbatar da wannan a mulki irin na demokuraɗiyya abu ne mai wahalar gaske saboda rashin adalci na 'yan siyasa. Idan har ya kasance wata gwamnati za ta kafu ta ɗauko wasu mutane da suke da baƙar lamba, suke da mummunan tarihi na sata da ayyukan almundahana da dukiyar talakawa, kuma ƙarshe su naɗa su muƙamai, su ɗora su akan kujerar mulki. Wannan fa da ba sa kan muƙamin suka janyo su tare da wancan mugun tarihi. Ya kake tunanin bayan suna cikin gwamnati wasu tuhume-tuhume za su fito, a iya ainihin fitowa a yi amfani da kujerar mulki a tabbatar da waɗannan tuhume-tuhume? Idan kaga sun bayyana, to sun yi fitowa filin da abin ba zai ɓoyu ba, ko kuma sun ci karo da ainihin muradinsu ne. Kai, a Najeriya abin ma da ya fito filin ana iya rena hankalin mutane. Kawai abin da za a ce ba haka ba ne, a musanta. Daga musantawa an ce a musanta, yan jaridu suka yaɗa, shi kenan suka ji shiru, babu wani abu da zai iya biyo baya. Saboda haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana gyara, ya shirye shugabanninmu, ya mana maganin waɗannan fitintunu. Su kuma 'yan bindiga daga ɓangaren su muna musu nasiha su ji tsoron Allah, su daina biye wa maƙiya al'umma, maciya amana, waɗanda babu abin da ke gabansu sai dai su tara abin duniya, suna amfani da su wajen jefa 'yan ƙasarsu a cikin bala'i. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya tabbatar da gaskiya ga mai gaskiya a cikin wannan saɓani da wannan zace-zace, ya kuma tona asirin wanda ba shi da gaskiya kowaye, domin al'umma ta zauna lafiya. To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama. Bayan wannan bari mu tafi kan batu na biyu, shine maganar cewa ainihin wato Dauda ya ɓoye Bello Turji a gidan gwamnati. Na ƙara bibiyar wannan bidiyo, inda da ƙarshe na same shi, na samu inda aka yi wannan magana, sai dai ba kamar yadda sauran kafin yaɗa labarai suka yaɗa ba. Idan muka saurari maganar za mu ji ainihin wato ko bai ambaci Bello Turji a cikin maganar, amma dai ya ambaci cewa wato ana zargin Dauda ya ɓoye 'yan bindiga a cikin jihar, sannan bai alakanta abin da gidan gwamnati ba, ya dai ce a cikin jihar, akasin abin da wasu kafin yaɗa labarai suke faɗi. Bari mu ji tarjamar maganarsa.
Could it be that the
Ko dai gwamna ya fara fuskantar barazana ne game da nasarorin da sojoji suka samu wajen tarwatsa rundunonin da ake zarginsa da hannu a ayyukansu?
Of enabling and closing in
Da kuma zargin da ake masa na ɓoye wasu 'yan fashi a cikin jihar. Dole ne mu tambayi kanmu, me yasa ake ganin Dauda yana wasan siyasa da rayukan al'ummarsa?
Politics with the life of his own people.
To yan masu kallo, Allah muku rahama, wannan ita ce maganar sa, bai alakanta abin da Bello Turji ba, bai kuma alakanta abin da gidan gwamnati ba. Kawai dai ya ce an zargi Dauda da ɓoye 'yan bindiga, 'yan fashi a cikin jihar. Waɗanda suka ce suka alakanta abin da gidan gwamnati ko kuma da Bello Turji, wataƙila sun fahimci haka ne saboda ya ce shugabannin 'yan fashi, wanda Bello Turji shine wanda ya fi shahara. Haka zalika kwata-kwata a maganar sa bai alakanta abin da gidan gwamnati ba. Waɗanda suka alakanta abin da Turji da gidan gwamnati wasu kafafen yaɗa labarai ne irin su Legit da sauransu. Duka sun ambaci cewa an zargi Dauda da ɓoye Bello Turji a gidan gwamnati, wanda hakan kuskure ne. Amma duka dai maganar tasa, tushen maganar shine zargin wato Dauda ya ɓoye 'yan bindiga. Ko ma a ina ne, gaɓar da ake so a ji shine an zarge shi da ɓoye 'yan bindiga. Sawa'un Bello Turji ne, sawa'un a gidan gwamnati ne, ko ma a ina ne, an dai wannan zargi. To bisa wannan muna tambaya ga ita wannan ƙungiya da ta faɗi wannan magana, daga ina ne wannan zargin ya fito? Shin daga wajensu ne ko daga wasu jami'an tsaro ne? Magana ta fatar baka ba ta wadatarwa sai da hujja da dalili. Duk lokacin da mutum ya ce ina zargin kaza, to fa ya kamata ya ƙarfafa hakan da dalili. To bisa wannan muna ganin wato kamar yadda muka ambata muku a cikin wancan shirin, duka waɗannan abubuwa ba sa rasa alaƙa da yi wa shi Dauda martani game da maganganun da ya akan Matawalle. Musamman muka duba inda APC ta shigo ciki, domin adawa tsakanin jam'iyyu tana bayuwa ga yin ƙazafi ga juna. Mun ga abin da ya ta faruwa a Amurka tsakanin Trump da Biden, wanda bayan ƙazafe-ƙazafe da suka yi masa da bankaɗe-bankaɗen abubuwan da kusakuransa ne waɗanda sun shafi rayuwarsa ce tasa ta kansa, waɗanda suka siyasantar da su, ƙarshe ma aka zo ake neman ransa. Da haka a siyasa komai yana iya faruwa. To amma dai a zahiri abin da ya fi bayyana, waɗannan abubuwa ƙaryayyaki ne ake wa Dauda don a ɓata masa suna. Na faɗi wannan ne dogaro da abin da ya bayyana a gare ni bayan tattaro bayanan kowane ɓangare. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.